Muna Lahadi 19 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da 9 ga watan uku, shekara ta 2020. Insha Allah za mu tashi
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labarin Yahudu da Nasara ne baki ɗaya, bayan an gargaɗe su, an gargaɗe mu akan kiyaye gaskiya, a tsaida komai a inda yake, da riƙe amanan ilimi wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba da. Shine yake cewa min ahlil kitabi, akwai daga cikin ahlil kitabi Yahudu da Nasara, saboda kiyaye alfarmar wa'inda suka musulunta daga cikinsu, kamar Abdullahi bin Salami da sauran wa'inda suka goyi bayansa. To shi yasa Allah baya haɗewa idan za a faɗi munanan ɗabi'unsu, sai dai a ce wasu daga cikinsu, saboda yana cewa min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatin lahi ana al-laili wa hum yasjudun. Daga cikinsu akwai mutanen kirki. Yace to min ahlil kitabi man tamanu biqindarin yuwaddihi ilayka. Daga cikin ahlil kitabi akwai wanda in ka amince masa ka bashi amana, to lallai inda zaka bashi ajiyar kuɗi masu yawa, ko da sun kai a feɗe fatar bijimi a cika ta da kuɗi, ka ba su ajiya saboda amana, yuwaddihi ilaik, za su bayar maka da amanarka yanda take. Shine misalin Abdullahi bin Salami, bayan musuluntarsa ya zama mutum ne mai riƙon amana a cikin musulunci. Manin ta mana bikin ɗerin yuwaddi ilaik wa minhum, ya ce daga cikinsu kuma manin ta manhu bidinarin, wanda inda zaka amince mashi ka bashi ajiyar wani dinari, la yuwaddihi ilayka illa ma dumta alaihi qa'ima, Ba zai maido maka da ajiyar amanan nan ba yanda yake, sai dai in a ce nan take ne ka bashi kuma ka karɓa. Ma'ana da zarar za a ɗauki lokaci to zai ci amana. Allah ya tsare mu. Kamar wani daga cikinsu, Ibn Ashraf, Ka'ab bin Ashraf. Saboda haka akwai mutanen kirki daga ciki, akwai waɗanda ba haka ba. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa addil amanata liman itamanaka wala takun man khanaka. Ka bayar da amana ga wanda ya baka amana yadda take, imma dai ta kaya ce ko ta kuɗi ce ko ta magana ce ko ma dai wani irin nau'i ne na amana mutum ya amince maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka riƙe amanan nan ka bayar da ita kamar yadda aka baka. Kuma ko da shi mutumin da ka ba ya baka amanan ya taɓa ha'inta ka a wani wuri, ya ce wala takun man khanaka, kar ka ha'inci ko da wanda ya ha'ince ka ne. Don haka a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alamomin munafiki guda uku ne, a wani hadisin kuma ya kawo guda huɗu, cewa idan mutum ya tara waɗannan ɗabi'u guda huɗu to lallai tsantsan munafiki kenan. Idan kuma ya zamana yana da wani ɗaya ko biyu ko ɗaya daga cikinsu dai, to yana da wani yanki na munafunci tare da shi. Shine ya ce idan yayi magana ya ƙarya, idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atmina khana, wa idza khasama fajara. Idan yayi magana to maganar shi ƙarya yake faɗa. Idan aka amince mashi sai ya ci amana. Idan aka yi alƙawari da shi sai ya saɓa. Sannan kuma idan aka yi faɗa da shi sai ya bijire, ma'ana ko an bashi haƙuri baya haƙura. Saboda haka irin waɗannan ɗabi'u ne na munafukai, wanda ya tattara su to ya zama zallan munafiki. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Yace to daga cikin ahlul kitabi akwai waɗanda suke mutanen kirki masu riƙon amana, akwai kuma waɗanda suke akasin haka wanda ba sa da riƙon amana. Illa ma dumta alaihi qa'ima zalika bi annahum, abin da ya sanya masu cin amanan suke yin haka ɗin, suna cewa qalu laysa alaina fil ummiyina sabil, cewa mu ba mu da laifi ko da mun ci dukiyar jahilai. Ma'ana su waɗanda ba Ahlul kitabi ba, wanda ba Yahudu ba ne ba Nasara ba, ba a ba su Attaura ko Linjila ba. Saboda haka su suke ce ma jahilai, to dan sun ci dukiyarsu suke ganin ba laifi ba ne ba, amma can a bakin su. Dalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Suke faɗin ƙarya suna jingina ta da Allah, alhali sun riga sun sani wannan magana da suke faɗa cewa in sun ci dukiyar wa'innan mutane sun ci ba su da laifi, to ba fa Allah ba ne ya faɗa, su ne suka faɗa da son ransu. Allah ya tsare mu baki ɗaya.
بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Bale manaufe bi ahadihi wattaqi fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Allah subhanahu wata'ala ya ce haka yake. Manaufe bi ahadihi wattaqi, daga cikin ahalil kitabin nan wanda ya cika alƙawarinsa kuma ya ji tsoron Allah. Mun ji tun a cikin Baƙara Allah yana cewa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum wa iyaya farhabun, a gudan kuma wa iyaya fattaqun, cewa ku cika mana alƙawari. Shi wanda yake ba musulmi ba na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ko Yahudu ko Nasara wanda aka ba su Attaura ko Linjila, matuƙar suka zo suka musulunta, Allah ta'ala yana cewa yutukum kiflaini min rahmatihi, Allah zai ba su lada linki biyu. Sun yi imani da annabin su, imma Annabi Musa ko Annabi Isa, sannan kuma sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai Allah ya ba su daraja, ya ba su lada mai girma har linki biyu saboda wancan alƙawarin da suka riƙe. Sannan kuma yana cewa wa idza khazallahu misaqa bani isra'ila, wa idza khazallahu misaqa bani isra'ila ba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasanan La ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar man kafara ba'da zalika minkum faqad dalla sawa'a sabil. Yana cewa lokacin da muka riƙi alƙawari da Bani Isra'ila, sharaɗin da za su samu wa'incan alkhairan idan sun shigo musulunci shine Allah ya ce zan kasance tare da ku. La in aqamtumus salata, in kuka tsayar da sallah, wa ataitumuz zakata, kuka bayar da zakka, wa amantum bi rusuli, sannan kuka yi imani da manzannina dukansu. Domin mun ji ayoyin da suka gabata cewa duk wanda ya ƙaryata manzo guda ɗaya to kamar ya ƙaryata duka manzannin Allah ne. Saboda ayar da take cewa innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhizu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. In kana neman tsantsan kafiri shine wa'inda suka rarrabe tsakanin manzannin Allah, sun yi imani da wasu amma kuma ba su yi imani da wasu ba. Misali, Nasara sun yi imani da Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam, sun riƙe addinin shi, amma kuma ba su yi imani da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. An ce ruhu mai tsarki zai zo, su ba su yarda da shi ne ruhu mai tsarkin ba. Ko kuma waɗanda suke ƙin Annabi Isa alaihi salam daga cikin mutanen Annabi Musa, dukkan su wa'innan sun rarrabe tsakanin manzannin Allah. Saboda haka wannan rarrabewa da suka yi shine ya sanya suka zamo kafirai. Saɓanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ayoyin da suka gabata a suratul Baqara cewa amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbi wal mu'minun, har aka zo cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli, cewa mu ba mu rarrabe tsakanin koda ɗaya daga cikin manzannin Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka sharaɗin da ahalil kitabi za su kasance suna tare da Allah, to lallai daga ciki sai sun tabbatar da cewa ba su rarrabe tsakanin wani manzo da wani ba, dukkansu sai sun yi imani da su. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da saƙo daga Allah cewa dukkan annabin da ya zo kafin a aiko shi sai da aka yi alƙawari tare da shi, kamar yadda za mu ji nan gaba. Lallai idan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai riske shi a wannan zamanin, zai yi imani da shi, ya bi shi da shi da jama'a shi baki ɗaya. Ba da wai dan Allah subhanahu wata'ala bai san zamanin da zai aiko manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ba dan cewa yana ganin zai zo a zamanin wani annabi ba, a'a, sai dan a nuna ma duka annabawan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaba, shine jagaba, shine uban kowa da kowa sallallahu alaihi wasallam. Yace wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum, shine cewa in kuka cika alƙawari ni ma sai in cika muku. Bale manaufi bi ahadi wattaqi, wanda ya cika alƙawari na kuma ya ji tsoron Allah, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, lalle Allah maɗaukakin sarki yana son masu tsoron Allah. To tsoron Allah ya tattara komai da komai, kamar yadda ayoyi da yawa suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Haka kuma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa duk abin da kake nema ko a duniya ko a lahira, idan dai akwai tsoron Allah tare da kai, to lallai zaka same shi. Kamar misali ayar da ta zo a cikin suratul Ɗalaƙi, idan kana son ka samu arziki, ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Idan kana so Allah ya baka lada, yana cewa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati wa yu'zim lahu ajra. Ga lada mai yawa, ga kuma kankare zunubai. Ƙarshe kuma yana cewa tilkal jannatin lati nurithu min ibadina man kana taqiya. Wanda duk ya zama mai tsoron Allah, to lallai Allah ya tanadi aljanna don ya gadar masa da ita. Saboda haka Allah ya ce idan suka cika alƙawari suka ji tsoron Allah, to lallai Allah yana son masu tsoron Allah. Allah ka sa mu zama masu tsoron Allah, kuma Allah ka so mu. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Innal ladzina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wa la yukallimuhum Allahu wa la yanzuru ilaihim yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi, lallai wa'inda suke musanyawa daga alƙawarin Allah, wa aymanihim, da rantsa-rantsan da suke yi. Innal ladzina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan, saboda wasu 'yan kuɗi kaɗai, ma'ana wani sha'anin duniya kaɗan dan su samu wani rabo na duniya, ulaika la khalaqa lahum fil akhirati, to wa'innan lallai ba su da wani rabo a lahira. Wala yukallimuhumullahu, Allah ba zai magana da su ba saboda Allah ya riga ya yi fushi da su. Wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamati, haka kuma Allah ba zai dube su ba duba irin na rahama a ranar alƙiyama. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba daga azabarsa. Walahum azabun alim, lallai suna da wata irin azaba mai raɗaɗi. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Shine sakamakon wanda ya canza alƙawarin Allah, ya yi rantsuwa akan ƙarya, baccin kuma ya tabbatar da gaskiya ne. Allah ya tsare mu baki ɗaya.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Wa inna minhum lafariqun yalwuna alsinatahum bil kitabi litahsibuhu min alkitabi wa ma huwa min alkitab wa yaquluna huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala allahi alkadhiba wa hum ya'lamun. Har yanzu dai Allah subhanahu wataala yana magana akan wa'innan Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara. Yace wa inna minhum, lallai daga cikin su, la fariqun yalwuna alsinatahum bil kitabi, akwai wata jama'a daga cikin su waɗanda suke karkatar da harsunan su a wajen karanta littattafan da aka saukar musu. Yaluna alsinatahum bil kitabi litahsibuhu min alkitabi, dan ku yi tsammanin cewa abin da suke faɗa ɗin nan daga cikin littafin yake. Wa yaquluna huwa min indillah, suna cewa ai abin da suke faɗa ɗin nan wanda suka canza ayar Allah daga ciki, suna cewa daga Allah ne a wannan yake. Wa ma huwa min indillah, alhali kuma wannan abin da suka faɗa faɗin san ransu ne, ba daga Allah ne ba. Wa yaquluna ala Allahi alkazib, suke faɗin ƙarya su jingina ta ga Allah, wa hum ya'lamun, alhali sun riga sun sani. A littattafan da suka gabata Allah subhanahu wata'ala bai jingina kiyaye su a gare shi ba, saboda haka ya bar su ne ga jama'ar da ya bayar. Amma shi namu Alƙur'ani, kasancewarsa mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, cewa mu ne muka saukar da wannan Alƙur'ani mai girma, sannan kuma mu muka ɗauki nauyin kiyaye shi. Don haka babu wani wanda zai kawo wani abu a cikin Alƙur'ani mai girma, ko da kalma ɗaya ce, wadda mahaddata da sun karanta za su ce lallai wannan kalma ba cikin Alƙur'ani take ba. In ma ciki take baddala ta akai, to za su ce wannan ba haka yake ba, saboda Allah ya riga ya kiyaye shi tun zamanin bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin sahabbai na farko, khulafa'ur rashidina, lokacin ba da aka haɗa Alƙur'ani ba a yi mashi alamu na wasulloli da ɗigagga ba.
Tun a lokacin nan zaka tabbatar da cewa lallai kiyayewa Alƙur'ani Allah ne ya lizumta ma kansa, ba wani ba. Saboda an ce an kai Alƙur'anin a wani gari wanda garin nan na ajamawa ne, ba na Larabawa ba. To shikenan, sai wani dattijo ya ɗauki takardar Fatiha yana karantawa. A lokacin ba a yi ɗigagga ba, ba a yi wasilla ba. Sai ya karanta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Maimakon ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ya ce ataka bi abdin wa ataka bi sab'in. Kaga wannan dungun na ya za a iya mai ɗigo sama na nun guda, za a iya mai ɗigo ƙasa na ya, za a iya mai ɗigo na ta. Haka kuma a wa iyyaka na'budu, haka na abudu za a iya mai nun guda, za a iya mai ta, za a iya mai ta, za a iya mai ba, tunda duk dungu ne kaɗai aka yi, duk ɗigon da aka yi zai hau wurin. Shi yasa sai ya karanta ataka bi abdin wa ataka bi sab'in. Dattijo ne, amma saboda kiyayewa Alƙur'ani a hannun Allah take, yaro ɗan ƙarami ya ce mashi, baba, wannan karatun ba haka yake ba, ka ji yanda yake. Ya ce ai barakallahu ya walad, ai ku wannan yaro Allah ya maka albarka. To saboda haka daga nan a sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka sake zaunawa, suka tattauna shawara, sannan aka je aka zauna, aka yi ɗigagga, aka yi wasilla da duk abubuwan da ya kamata a yi, wanda ko da ya je hannun ajamawa a Alƙur'anin ba zai kasance an karanta shi da muni ko da wata ma'anar da ba ita ba. To amma su sauran littattafan da suka gabata, Attaura, Linjila da sauransu, duka kiyayewarsu Allah bai ɗaukin ma kanshi nauyin haka ba, saboda a shi Alƙur'ani mu'ujizar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya ɗauki nauyin kiyaye shi duk inda yake. To ba za ka taɓa ganin wani abun da yake akasi ba, sai dai a ce ruwayar wane, ruwayar wane, wannan kuma ya samo ne tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa anzala qur'ana ala sab'ati ahrufin. Saboda haka sai dai duk wanda yake so ya canza wani abu na Ƙur'ani, to sai dai in ya zo karanta fassara ya fassara da wani abun da ran shi yake so. To shi ma waɗanda Allah ya gadan mawa suke da kyakkyawan haske daga zukatansu, to suna gane cewa lallai wannan fassara son zuciya ce ya sa ma kanshi, ba haka Allah yake nufi da abin da ya karanta ba. To shine Allah subhanahu wata'ala yake faɗi cewa waɗannan mutane abin da suke yi, yashtaruna bi ahdillahi amanin thamanan qalila, suna canza abubuwa da rantsuwarsu saboda wani abu kaɗai na duniya. Kaga kwaɗayin duniya ne yakan sa mutane su canza gaskiya ya zuwa ga ƙarya. Saboda haka Allah ya tsare mu baki ɗaya. Alƙur'anin nan kuma Allah ya ba mu albarkarsa, Allah ya ƙara mana fahimtarsa, bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوءة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوءة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. A wannan kuma lokacin da wasu daga cikin ahlul kitabin suke faɗa cewa ai Annabi Isa alaihi salam shine da ya zo ya ce mamu mu riƙe shi ya zamo shine Allahnmu, shine Ubangijinmu. To tun can ba a Allah subhanahu wata'ala ya riga ya ƙaryata su a da surat da ayan nan ta cikin suratul Nisa'i da yake cewa lan yastankifal masihu an yakuna abadan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun. Shi Annabi Isa bai taɓa ƙyamar a ce shi bawan Allah ba ne. Asali ma ran da aka haife shi cewa yayi inni Abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya.
Shi cewa shi bawan Allah ne, Allah ne ya sanya shi ya zamo annabi. Saboda haka sai Allah ya ce ma kana li bashari nan yutiyahu Allahu alkitaba, bai kamata ba kuma ba zai taɓa yiwuwa ba ga wani mutum wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi littafi, ma'ana dukkan annabi ko manzo daga cikin annabawa da Allah ya aiko su da littattafai ko da shari'o'i zuwa ga wasu jama'a, to ko da ba Annabi Isa ba ne ba za su yi irin wannan abin da suka faɗa ba, cewa Allah ya ba su littafi wal hikimata da hikima shine shari'o'insu, nan yuce wal kitaba wal kuma wan nubu'ata da annabta, sun mai ƙula linnasu kunu ibadalli, sannan kuma ya dawo ya ce wa mutane ku zo ku zama bayina. A'a, Allah ya ce haka ba zai taɓa samuwa ba ga ɗaya daga cikin annabawana. Walakin kunu rabbaniyina, sai dai zai ce masu ku zo ku zamo rabbaniyai, ma'ana tsantsar bayi na Allah wanda suke kyautata biyayya wa Allah, bima kuntum ta'lamuna alkitaba, saboda abin da kuka sani na littafi, wanda suka fahimci abin da aka saukar na littafin, to su zamo su ke renon bayi, suna nuna masu zuwa ga Ubangiji su bauta wa Allah shi kaɗai. Walakin kunu rabbani da ma kuntum ta'lamuna alkitaba, a wata ruwayar shine ƙira'a, a wata ƙira'a bima kuntum tu'allimuna alkitaba, cewa kasancewar abin da Allah ya baku na sanin littafi da kuma karantar da shi, wa bima kuntum tadrusun, da kuma abin da kuka kasance kuna karantarwa. To don haka wanda Allah ya bashi fahimtar littafin Allah, imma alƙur'ani ko kuma annabawan da suka gabata, ba zai taɓa cewa mutane su zo su zamo bayinsa shi kuma ya zamo shine ubangijinsu ba. Allah subhanahu wata'ala ya ƙaryata maganar su akan Annabi Isa alaihi salam. Allah ya ƙara tsare mu.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيامركم بالكفر بعد إذا أنتم مسلمون.
Wala ya'murukum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaba ayamurukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Wala ya'murukum an tattakhizul mala'ikata, kuma shi wannan annabi ko wanda Allah ya fahimtar da shi littattafa ɗaya daga cikin littattafan Allah subhanahu wata'ala, to ba zai kuma taɓa umartar ku ba an tattakhizul mala'ikata, ku riƙi mala'iku arbaban su zamo iyayen gijinku. A wala ya'murukum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina, ko kuma ku riƙi wasu annabawa su zamo arbaban su ne Ubangijinku ababen bautar ku. Ayamurukum bil kufri, shin yanzu sai ya umarce ku da yin kafirci ba da izantum muslimun, bayan kun riga kun kasance musulmi? To kaga hakan ba za ta yiwu ba, kamar yadda wasu daga cikin ƙabilan Sa'ibawa suka zamo sun riƙi mala'iku su ne ababen bautarsu, wasu suka riƙi rana, wasu suka riƙi wuta. To amma duka wannan ba umarnin Allah ba ne ba, son ransu ne su suka sa kansu. Allah ya tsare imanin.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرننه. قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqarartum wa akhadtum ala dhalikum isri? Qalu aqararna. Qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Allah subhanahu wata'ala yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka tuna ya Rasulullahi, idza khazna mithaqa bani Isra'ila, lokacin da muka riƙe alƙawari, idza khazna mithaqan nabiyina, lokacin da muka yi alƙawari da annabawa, lama atainakum min kitabin wa hikimatin, cewa idan na baku littafi da hikimomi, ma'ana shari'o'in addinin da za a baku, lama atainakum min kitabin wa hikimatin summa ja'akum rasulun, sannan wani babban manzo ya zo maku, to sharaɗi latuminunna bihi, lallai cewa ku tabbatar za ku yi imani da shi, wala tansurunna, kuma za ku taimaka mashi. Qalu aqararna, aqala aqarartum, Allah ya tambaye su, sun kun tabbatar kun shaida, wa aqadtum ala dhalikum isri, kuma kun riƙe wannan alƙawari mai ƙarfi akan haka? Qalu aqararna, suka ce mun tabbatar mun shaida, wa ana ma'akum minash shahidin. Allah subhanahu wata'ala ya ce to ni ma ina tare da ku na shaida haka. Saboda haka dan Allah ya nuna mana girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna wa dukkan annabawa cewa ga shugaba, ga uba, ga wanda yake shine na saman kowa da komai a cikin dukkan halitta Allah, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zamanin manzancinsa ba zai taɓa haɗuwa da zamanin wani annabi ba, amma saboda kambamawa da girmamawa da darajantawa da nuna cewa lallai ga fa shugaba jagaba shine zai zo. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar masa da alƙawari cewa dukkan annabin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya riske shi a zamanin shi, to lallai zai zama mataimakin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Har yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inda na tadda a duk lokacin da zan tadda ko da wani annabi ne, ya ce to babu abin da ya rage mashi sai dai ya bi ni. Yace law wajadtu Musa to ma wasa'ahu illa an yattabi'ani, da a ce zan riski annabi ko kamar Annabi Musa alaihi salam a cikin annabcinsa, to lallai ba abin da ya rage mashi sai dai ya bi ni. Saboda haka girman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya sanya Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar wa annabawa da wannan alƙawari. Shi ma ya gaya masa cewa yana shaida cewa duk wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riska a zamaninsa, to wajibin shi ne ya zamo mataimakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko Annabi Isa ne kaɗai wanda zai dawo a ƙarshen zamani, saboda girman wannan al'umma a wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama shine jagoranta, kamar yadda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa ga al'umma mai daraja mai girma, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama jagoranta, kuma ga Annabi Isa zai zo a ƙarshenta. To Allah ya ba mu iko, Allah kuma ya fahimtar da mu bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da annabawansa kaf da manzanninsa dukansu babu wanda yake da ja a cikin shugabanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da darajar shi da martabobinsa, amma yana magana ne da mu al'ummomi baki ɗaya. Yace faman tawalla ba'da zalika, bayan kafa wannan sharaɗi dukkan wanda ya juya baya a cikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da biyayyarsa, fa ulaika humul fasiqun, wa'innan su ne wa'inda suka sauka daga kan hanya suka zamo fasikai. Allah ya tsare mu bijahi Rasulillah.
أفغير دين الله تبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه ترجعون.
Afa ghayra dinillahi tabghuna walahu aslama man fis samawati wal ardi ɗau'an wa karhan wa ilaihi turja'un. Afa ghayra dinillahi tabghuna, shin yanzu wani addinin Allah za ku nema ya zamo muku addini? Walahu aslama man fis samawati wal ardi, bayan shi Allah subhanahu wata'ala shine dukkan wanda yake sama da dukkan wanda yake ƙasa ya sallama mashi, ma'ana ya musulunta a gare shi. Ɗau'an wa karhan, imma dai a cikin biyayya, imma a cikin tilas. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Kowane abin da yake cikin sama da ƙasa face ya zo bawa ne a wurin Allah, imma dai yana bauta ta biyayya, girma da arziki, imma kuma yana bauta ta tilas ta hanyar da ya sani ko ta hanyar da bai sani ba. Saboda haka yana cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, kowane abu bai kasance ba face yana tasbihi da tsarkake sunan Allah subhanahu wata'ala. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin wani hadisi yana cewa kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila Rahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Yace kalmomi guda biyu masu sauƙin faɗa a harshe, masu kuma nauyaya ma'auni, kuma waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake son su, shine bawa ya riƙa faɗin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Saboda haka yana cewa man fis samawati ɗau'an wa karhan, shi wanda ya sallama a matsayin musulmi yana bauta ma Allah a cikin biyayya, shi kuma wanda yake ba musulmi ba shi ma yana bauta ma Allah a tilas ta inda bai sani ba. Shi ma musulmin akwai inda yake bautan Allah ɗin a tilas. Misali, an ɗora mana salloli, azumi, zakka, hajji da sauransu. To saboda haka har abin da ya shafi jikinka tasarrufin shi dole ka bi yanda Allah subhanahu wata'ala ya tsara. Bayan da za a yi mutum ya ji yunwa ya ce saboda Allah ya sako mai yunwa ba zai ci abinci ba, ba zai iya ba. Haka kuma ko ya ci abinci, yanayin da zai shiga kewaye ya zo ya fitar da wannan abincin ya zama ƙazanta, ya ce ba zai yi ba, to dole ne ya bi, shi ma a biyayya ce wa Allah ala tilas. Haka waɗanda suke kafirai su ma dolen su in Allah ya ɗora ma mutum ciwo ya zai yi? Ba yanda zai, dole ya haƙura. In Allah ya ɗora ma mutum wani tsanani ko wani rashi wanda ba wanda ya isa ya ɗauke mashi shi sai Allah ɗin, dole ya haƙuri. Saboda haka ya bauta ma Allah ta inda bai sani ba ala dole. Walau aslama fis samawati ɗau'an wa karhan wa ilaihi turja'un. Kuma dai in an gama rayuwa duka, to ƙarshe kowa zai koma ne zuwa ga Allah. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu koma gare shi da kyakkyawan imani a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Allah subhanahu wata'ala a ayar da ta gabata cikin suratul Baqara ya ce qulu amanna billahi. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce amanar rasulu bima unzila ilayhi. Sannan kuma Allah ya bashi umarni yake cewa qul amanna billahi, kace a matsayin shi Sallallahu Alaihi Wasallam na shugaban bayin Allah baki ɗaya, waɗanda duk suka yi imani, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaba. Ce qul amanna billahi, kace mu mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abin da aka saukar mana, wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbadi, da abin da aka saukarwa a annabawa Annabi Isma'ila, Annabi Ibrahim wal asbadi da jikokinsu, su ne ƴaƴayen Annabi Yaqub alaihi salam, ƴan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka zamo su ne jikoki. Wa ma unzila ilaina ma wal asbadi wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim wan nabiyuna min rabbihim wa Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim, da abin da aka saukarwa Annabi Musa, da abin da aka saukarwa Annabi Isa, da ma dukkan annabawan da aka saukar masu da wani littafi ko aka saukar masu da wata shari'a daga Ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba mu rarrabewa tsakanin kowane ɗaya daga cikinsu, wa nahnu lahu muslimun, mu mun sallama wa Allah. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa wa watan aya, innal ladzina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu baina ahadin minhum ulaika humul mu'minuna haqqan. Wanda suka yi imani da Allah da manzansa sannan ba su rarrabe tsakanin annabawan Allah da manzanninsa duka, ba su rarrabe ko ɗaya ba, to saboda haka waɗannan su ne muminai na gaskiya. Kamar yadda muka ji tabbas inda manzo Allah sallallahu alaihi da sahabbansa suka karanta amanar rasulu cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'ana, cewa ba mu rarrabewa tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Allah, kuma dukkan abin da ya tabbata mun ji, abin da ya tabbata ya zo gare su daga wurin Allah subhanahu wata'ala, mun ji kuma mun yi biyayya. To mu ma Allah ba mu iko mu zamo masu imani na gaskiya da ji da biyayya, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Wanda duk ya nemi wani addini na bauta ma Allah wanda addinin nan ba musulunci ba ne, to falan yuqbala minhu, Allah subhanahu wata'ala ba zai amsa masa ba, wa huwa fil akhirati minal khasirin, to in ya je lahira zai zamanto a cikin wanda suka yi hasara. Mun ji ayoyin da suka gabata cewa inna dina indallahi islam, lallai addini na gaskiya a gurin Allah shine musulunci. Haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa millata abikum Ibrahim wa sammaykumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada 'alan nas. Dukkan annabawan da suka gabata tun daga Annabi Adam alaihi salam har ya zuwa Annabi Isa har zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to kowane annabi an bashi addinin musulunci ne. Kasancewar wannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyina min qabli shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cewa fiyayyen abin da na faɗa ni da annabawan da suke gabani na shine wannan kalma ta ikhlasi, ta tsarkake Allah subhanahu wata'ala. To saboda haka abin da yake bambanta shari'o'i ko abin da yake bambanta a cikin duka hukunce-hukuncen annabawa shine shari'a. Yace likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kamar yanzu lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya riski bani Isra'ila da waɗanda suke aiki da Linjila da wanda suke aiki da Attaura, dukkan su a wannan lokacin ko da Ƙur'ani ya sauka, to wa'incan shari'o'in Ƙur'ani ya soke su baki ɗaya. Abin da ya kamace su su ajiye wannan su zo su bi a Alƙur'ani, sai Allah ya ba su lada a guda linki biyu. Saboda haka rishin yin hakan da suka yi, to ba su riƙe addinin musulunci ba kenan. Kasancewar su ma nasu wanda suke zo da shi suke ganin kamar sun yarda da shi, sun caccanza shi ba kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi ba. To shi yasa Allah ya ce man yabtaghi ghayral Islami dinan, duk wanda ya riƙi wani addini wanda ba musulunci ba, Falan yuqbala minhu, Allah ba zai karɓa masa ba, huwa fil akhirati minal khasirin, to in ya je lahira to yana cikin masu hasara. Wannan ko ba lallai sai nau'in ibada kaɗai ba, dukkan tsare-tsaren da Allah subhanahu wata'ala ya tsara wa musulmi, sai ya bijire ya je ya ɗauki a wasu tsari na Yahudawa ko Nasara wanda suka ci karo da abin da musulunci ya tsara, to shi ma wannan lallai ya tabbata ya yi hasara in bai tuba ba a haka. Allah ya tsare mu bijahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءتهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين.
Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat wallahu la yahdi al-qauma az-zalimin. Allah subhanahu wata'ala ya ce kaifa yahdillahu qauman, yaya ma Allah zai shiryar da mutanen da a kafaru ba'da imanihim, bayan imaninsu kuma suka kafirce, wa shahidu anna ar-rasula haqqun, kuma sun tabbata da wannan babban manzo gaskiya ne, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji sun zo masu bayyanannu, wa shahidu anna rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat wallahu la yahdil qawmaz zalimin. Lalle Allah bai kasance zai shiryar da waɗanda suke azzalumai ba. Ai ma'ana ta yaya Allah subhanahu wata'ala zai shiryar da su bayan sun mutu suna kafirci? Kafircin sa nan sun ce sun yadda, kafaru ba da imanihim, sun yadda da annabin da ya gabace su, da annabin da ya zo masu kai da littafi. Bayan wucewarsa a littafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya riske su, sai suka kafirce mashi. Bacin duka littattafan da suka gabata an tabbatar da tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki, an ba da siffofinsa na halitta da siffofinsa na ɗabi'a, hatta dai garuruwan da za a haife shi da inda zai yi hijira ya koma can, duka an faɗa, hatta sahabbansa waɗanda zai zauna da su, duka littattafai da suka gabata an faɗi, an ba da wannan labari a cikinsu. Saboda a cikin suratul Baqara za mu ji cewa a falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi, saboda kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, kasancewa sun ji labarin shi a cikin littattafansu, har sun kasancewa kanu yastaftihuna alal ladina kafaru, suna neman taimakon Allah, ma'ana suna tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin zuwansa. Idan za su tafi yaƙi suna cewa Allah, albarkacin annabin da zaka aiko ƙarshen zamani, Allah ka ba mu nasara, kuma sai Allah ya ba su. To falamma ja'ahum ma arafu, yayin da wanda suka sani shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya zo, to kafaru, sai suka kafirce mashi. Allah ya ce fala'anatullahi alal kafiri, tsinuwar Allah ta tabbata ga wa'annan kafirai. Kaga ga yanan kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim, yaya Allah zai shiryar da mutanen da sun san wa shaidu annar rasula haqqun, sun san lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne, sun gani a cikin littattafansu duka suna da wannan bayani, kuma sai bayan ya zo su kafirce. To na wannan ma'ana na farko kenan. Sannan kuma na biyu cewa Allah subhanahu wataala yana cewa wallazina amanu wa amilus salati yahdihim rabbuhum bi imanihim, su mutanen kirki da suka yi imani suka aiki na ƙwarai, a ranar lahira imanin su ne zai shiryar da su zuwa ga hanyar shiga a zuwa ga gidaddajin su na shiga a aljanna. To saboda haka su wa'annan mutane sun kafirce, sun mutu da kafirci, kaga imanin da zai shiryar da su zuwa ga gidajen su na aljanna ba su da shi. Saboda haka babu abin da zai masu nuni wanda za su shiga gidan tsira, sai dai su koma cikin azaba. Allah ya tsare mu.
أولئك جزاؤهم أن عليهم.
Ula'ika jaza'uhum anna alaihim la'natallahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Allah subhanahu wata'ala ya ce su masu wannan ɗabi'an wanda suka zo sun yi imani da annabawan da suka gabata, ma'ana sun yi imani da Annabi Musa ko Annabi Isa, amma da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo sai suka kafirce mashi, to sakamakon abin da Allah zai masa har suka mutu ba su tuba ba, ba su ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, jaza'uhum sakamakon su anna alaihim la'anatallahi, lallai la'anar Allah shine tsinuwarsa ta tabbata a gare su. Mala'ika za mu anna alaihim la'anatullahi wal mala'ikatu, tsinuwan mala'iku, wan nasu ajma'in, da dukkan mutane baki ɗaya. Wa'innan mutane Allah zai tsine masu, mala'iku su tsine masu, kuma sauran mutane za su tsine masu a cikin wannan hali, wanda an ce gara azaba wuta da tsinuwan Allah, duk da kowace azaba ce wadda ba a zaɓa ba a fatatta. Allah ya tsare mu baki ɗaya, bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azab wa la hum yunzarun. Su wa'innan mutane da Allah ya ce sakamakon su su ne tsinuwar Allah da mala'iku da mutane baki ɗaya, to za su dawwama kuma a cikin wannan tsinuwa, a cikin wannan azaba. Allah ya tsare mu. La yukhaffafu anhum al'azab, ba za a sauƙaƙa masu azaba ba, wala hum yunsarun, kuma ba wala hum yunzarun, kuma ba za a ɗauka masa azaban nan ba ko da kaɗan ba. Kamar yadda mutanen kirki za a ce Allah subhanahu wataala yake cewa anna lahum ajran hasanan makithina fihi abada, suna da kyakkyawan lada, kyakkyawan sakamako a wurin Allah, za su dawwama a ciki. To su ma wa'innan mutanen da suka mutu da kafirci ba su tuba ba, to Allah subhanahu wata'ala ya yi alƙawarin dawwamar da su a cikin azaba. Allah ya tsare mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Illal ladhina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. To sai dai waɗanda suka tuba wa aslahu, suka yi ayyuka na ƙwarai kafin su mutu ɗin, fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah subhanahu wata'ala mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne. Idan mutum yana laifi kafin ya mutu, duk zunubin da yake in ya tuba, to Allah rahamarsa yalwa gare ta, idan ya so sai ya yafe mashi. Saboda yana cewa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. In dai mutum Allah ya sanya ya mutu ba tare da cewa yana haɗa ibada bautar Allah da wani wanda ba Allah ba, to lallai ba za a yanke mai hukunci akan wani saɓo da yake yi a ce ɗan wuta ne ba, a'a, tsakaninka da shi ka bar shi da ubangijinsa. Sai dai wanda ya mutu yana kafiri, to wannan shine wancan hukuncin da ya gabata. Domin akwai hadisin da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana cewa an ba al'ummar shi daman tuba idan mutum ya zamana saura shekara ɗaya ya rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana nema mana afuwa, yana nema mana gafara, yana nema mana sauƙi a wurin Allah. Sai aka ce to in ya zamana saura wata ɗaya, in ya zamana saura wata ɗaya mutum ya rasu, to an ba shi daman da zai tuba a karɓi tubarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara nema nan mana afuwa, ya ƙara nema mana sauƙi a gurin Allah. Aka ce to in ya zamana sauran sati ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara nema mana afuwa, ya ƙara nema mana sauƙi a wurin Allah. Aka ce in ya zama sauran awa ɗaya, duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara nema mana sauƙi, ya ƙara nema mana afuwa. Duka dai Allah subhanahu wata'ala ya amince cewa in dai mutum bai kai gargara ba, in ya tuban ma Allah a wannan halin, ko da yana bisa shimfiɗar mutuwa, Allah zai yafe mashi.
Ya ishe mu lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka je dubiyar wani Bayahude wanda an ce dattijo ne, tsoho, ya yi shekaru da yawa a duniya. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka shiga suka dubo shi, saboda yana zama a gefen majalisin da suke zama, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ba a gan shi ba, sai yake tambayar ina yake, sai aka ce ai yana gida bai lafiya, yanzu bai ma iya ko fitowa, jiki yayi zafi. Saboda karamci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mu je mu dubo shi. Da suka shiga tare da sahabbai, sahabbai suka gaishe shi suka fito, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yake cewa da za ka amsa a kalmar shahada ka shiga addini na, da na maka shaida a gurin Allah. Sai ce to ga addinin da ya shekara da shekaru a ciki yana mashi aiki, yanzu in ya shiga wannan addinin a halin da yake ciki wani aiki zai mashi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai dai ka yi abin da na faɗi maka, kalmar shahada ce zaka amsa. In Allah ya sanya ka amsa, zan tsaya maka a gurin Allah in cece ka. Wannan bawan Allah da yake Allah ya rubuta shi yana da rabo, sai ce to yanzu ya zan yi ko kuma wani aiki zan yi? Sai ce abin da zai yi ya amsa kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi iko ya amsa, yana gama amsawa Allah ya karɓi rayuwarsa ya rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai sai suka gan shi ya fito yana murmushi, suka ce ya mai jikin? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ya rasu, Allah ya karɓi rayuwarsa. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, kuma ya rasu ake murmushi ake fara'a? Ya ce eh, alhamdulillahi allazi a'taqa bi raqabatan minan nar. Na gode ma Allah da saboda albarkaci na ya ‘yanta bawansa daga shiga wuta. Kaga shi wannan kalmar shahada ce yayi fa guda ɗaya, ita ce tubar shi, ita ce dukkan wani ibadar da yayi wadda ta ita ce dukkan da ta ruguje duka laifuffukan da yayi a shekara da shekaru. Bai yi wankan shiga musulunci ba, ballantana yayi alwala, bare yayi sallah, balle yayi wasu ayyuka na ibada. Nan take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa ba zai shiga wuta ba, ɗan aljanna ne. To kaga al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ba mu dama mai yawan gaske wanda za mu riƙa tuban ma Allah a duk lokacin da muka zamo muka shiga cikin wani hali. Saboda mi a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi da baya zunubi yana cewa ina tuban ma Allah a cikin kowane wuni. Wani a ruwaya wani hadisi ta zo 70, wani hadisi ta zo da 100. Saboda haka ballantana mu da muke cikin laifi ko da wani lokaci, abin da ya fi dacewa da mu, mu ci gaba da tuba, mu ci gaba da istighfari. Allah yana cewa inna Allaha yuhibbu tawwabina, lalle Allah yana son waɗanda suke tuba, dan mu shiga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake so. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa at-ta'ibu minaz zambi kamar la zamba lahu, wanda yake yawan tuba daga laifuffuka to lallai kaman cewa ma bashi da zunubi ne, domin duk lokacin da ya tuba za a kankara, ba za a ma rubuta mai zunubin ba in har lokacin rubutun bai ba. Saboda mun ji alfarman da aka yi mamu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya yi zunubi kafin a rubuta ladai, kafin a rubuta mashi zunubin, sai an ba da dama na wasu awoyi, in bai tuba ba sannan za a rubuta. Amma idan ya tuba kuma sai wanda yake ɓangaren dama ya sauri ya rubuta ladar tuban nan da yayi, shi kuma wancan zunubin da aka yafe mashi da ya tuba ba za a rubuta shi ba. A wani hadisi yana cewa hatta mala'ikun za a mantar da su cewa ka taɓa yin ma laifin da ba a rubuta ba. Haka wurin da kai zunubin ma da zai ba da shaida a ranar alƙiyama, to za a mantar da shi cewa baka ma yi wannan laifin ba. Duka wannan an ba mu ne albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu ikon tuba, Allah ba mu ikon neman gafararsa, Allah gafarta mana bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
إن.
Innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma zadu kufran lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humud dallun. A wannan tayi kama da ayan da take cewa innal ladzina kafaru ba'da imanihim summa zdadu kufran, innal ladzina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zdadu kufran lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Wanda suka kafircewa Annabi Musa alaihi salam, a bayan sun yi imani da Annabi Musa, suka kafircewa Annabi Isa, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo suka kafirce mashi. To innal ladzina kafaru ba'da imanihim summa zadu kufran, wanda suka kafirce bayan sun yi imani kuma suka ƙara wani kafirci, lan tuqbala taubatuhum, ba za a karɓi tubansu ba, ulaika humud dallun, waɗannan su ne ɓatattu. Allah ya tsare mu ya shiryar da mu hanyar sama daidaiciya bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta mana abinda muka karanta daidai da falalarsa, Allah ya amfanar da mu duniya da lahira. Kurakuran da muka yi kuma saboda rashin ilimi, Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ilimi mai albarka mai amfani duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga ilimin da bashi da amfani duniya da lahira. Allah ya ji ƙan iyayenmu da malamanmu da shehunanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi. Allah ya tabbatar da mu akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba marasa lafiyan mu lafiya da gida da asibiti, wanda suka riga mu gidan gaskiya, musulmi maza da mata, Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma in lokacin mu yayi, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ka biya mu dukkan buƙatun mu na alkhairi. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu alkhairan duniya da lahira. Allah ka sa muna cikin zaɓaɓɓun bayinka da kake ‘yantawa a cikin wannan wata. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya ma kowa buƙatunsa na alkhairi dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muke tsoro Allah ya tsare mu. Abinda muke nema na alkhairi Allah ka ba mu. Abinda ba alkhairi ba kuma ka musanya mu shi ya zuwa alkhairi. Allah ka sa kuma ya zama alkhairi a gare mu duniya da lahira bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.